الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama a wannan masallaci mai albarka mai suna UA Technical. Muna roƙon Allah ta'ala ya sai mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gamonmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su, don neman yardarsa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, Ali Imran kai. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 10. A yau muna 28 ga watan Safar 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 8 2025, zama na 44 a wannan sura, zama na biyu. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 11. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Allah tabaraka wa ta'ala yake mai da raddi ga Yahudawa da ke cika baki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi yaƙin farko na Badar da adadin sahabbai 'yan ƙalilan 310, kuma babu makamai wadatattu, ba abin hawa isassu. Suka tarbi gayyar sahabbai a gayyar kahirai ta ƙarƙashin jagoranci Abu Sufyan. Suna shirye da kayan fada isassu da abin hawa wadatattu, amma cikin agaji da taimako na Allah, Allah ya ba rundunar masu imani nasara, suka karya su. Sai Yahudawa suka dawo suna cika baki, da Annabi ya kiraye su su dawo su koma su musulunta. Wannan addini shine shiga ta azama lahiya da tsira duniya da lahira. Suka ce, to mun ga take-taken Muhammadu ya fara yawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai ya ga ya ci Larabawa, to kada wannan ya ruɗe shi, shi ƙoƙarin faɗa mu. Shi da Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari, ce كدأب آل عمران، آل فرعون. Ɗabi'unsu kamar ɗabi'un mutanen Fir'auna na cika baki da ganin cewa Sun wuce Allah ya karya su, suna ganin sun yi tanadin da ba mai iya karya su, sun ɗauki cewa Allah bai da ƙarfin karya su. Wannan ita ce ɗabi'a daga duk arna na jiya da na yau, wallazina min qablihim, da annan na gabaninsu. Ga yanzu Bani Isra'ila na yanzu na ga zamani tana yi kuwa za ta kai hari na ƙwace Gaza ga hannun musulmi. Allah don ƙarhinka, Allah ka wace su. Ku ɗan rage masauci kaɗan. Min umamil ka'adin wa samudin, na al'ummomin suka bace su kamar Adawa da Samudawa sun yi irin wannan cika baki. Allah ce kazzabu bi ayatina, sun ƙaryatar da ayoyin, bi fi'ilin bi mutashabihin, da aikata ayyukan da adda mutashabihai, yin aiki da mutashabihan ayoyi, wa tarkul wadihatil ayatin lahi, da baran ayoyin Allah bayyananu. Dalilin wannan fa khazahum Allah, sai Allah ya kama su, ay halakahum, Allah ya halakar su bi dhunubihim, da dhunubansu, ay bi sababiha. Wal jumlatu mufassaratu lima qablaha, ita wannan jumla tana fassara abin da gabace ta. Ubangiji sun ka taba Allah ne, wallahu shadidul iqab, Allah kuma mai tsananin uquba na. Mallace nazala, wannan aya ta sauka lamma amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Yahuda ila bil Islam. Ta sauka na sanda manzon Allah ya umarci yadda Yahudawa su zawo zuwa ga musulunci, marji'ihi min Badar, bayan dawowa ta ga yaƙin Badar. Faqalu lahu, suka ce ya suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yaghurrannaka in qatalta nafara min al-Quraish agraman, kada wannan ruduwa ta ruɗe kaka don ka ci Qurayshawa yaƙi. Abin da yasa la ya'rifuna al-qitala, ba san yaƙi wasu wa. Fa ka'annahum ittaba'u bidhalika shubha, kamar ko su sun hada ta shubha. Lan Yahudawa ba abin Bani Isra'ila ya ce musu Qurayshawa ba an karya su ba ne na rashin yaƙi da shirin kaya faɗa, a'a, mai ba da nasara Allah shi karya su. Don haka suka ga kamar yanzu sun wuce nan. Fasannu anna hibratuhum, suna zaton cewa ƙwarewa su bil qitalin da yaƙi ashaddu min hibratil Quraish, ta hi ƙwarewar Qurayshawa. Suna cewa in galaba Muhammadin Quraishan, in Muhammad ya rinjaye Qurayshawa, to fala ya galaba hum, su kan sun wuce shi wallahi kyasu. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce:
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba da umarni ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a gaya ma waɗannan da ke cika baki, wallahi za a rinjaye su, kuma ƙarshen al'amarinsu za a tattara su jahannama. Don haka magana wai suna da wani shiri da mataki da suka ganin suna da tanadi, aikin banza ne. Allah ya cikin dare guda ya karya su a sakan ɗaya. Allah ce: kul ya Muhammad, ka ambata ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka faɗa ma lillazina kafaru, ga waɗannan kafiran Yahudawa, min al-yahudi, na Yahudawa, gairuhum, da duk wanda ba su ba, wannan addinin Allah ne tausashi ba ya tausuwa kowa, satugulabuna, wallahi sai an jaye ku. Bitta'i wa qara'a bil ya'i, satugulabuna ko sayugulabuna fi dunya, za a rinjaye ku tunan duniya, bil qatl, da kisa, wal asran, da kamewa a mai da ku bayi, wa darbul jizya, za a rinjaye ku ku zama ƙarƙashin musulmi ana ɗora muku jizya. Wa qad waqa'a zalika, dukkan waɗanga abu sun faru. Bayan wannan, wa tuhsharuna, kuma za a mai da ku bil wajhaini fil akhirah, wa tuhsharuna aw yuhsharuna fil akhirati, za a tada ku a lahira, ila jahannama, zuwa ga jahannama. Wanda ya gama wannan rayuwa, duk abin da ya samu a duniya tsiya ce, in ya shiga jahannama ya kai mugun zuma kuma Allah ya kare mu. Fatadkhuluna hadha, ku shiga wannan jahannama, wa bi'sal mihad, shir da mugun shimfiɗa, ai firashun hiya, wannan shimfiɗa ta jahannama shi a makomaka ta koyi mugun makoma. Allah ya kare mu gare ta. Allah ya ce:
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana abin da ya faru a yaƙin Badar. Runduna ta masu imani da rundunar arna sun gwabza, sun haɗu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba da nasara ta ga wanda ya so don jarrabawa ko kuma don kunyata da shiya. Allah yana ba arna nasara ga masu imani don hijarrabi masu imani za su dage ga wannan addini, ba haka za a ɗauka aljanna bangasa ba. Yana kuma ba da nasara ga masu imani don kunyatar da kafirci da ɗaukar da addinin Allah. Allah ce kada kana lakum ayatun, akwai aya, ibratun, abin lura. Wa zikirar fi'il li fasal, aka ambaci fi'ili don fayyacewa. Akwai abin luran da ya kamata masu imani su ƙara gane girman Allah da ɗaukar Allah. Fifi a taini ga runduna biyu ta ƙata suka yi yaƙi yawmal badari, yana yaƙin Badar, liƙitalin, don ga ruwa a yi faɗa a ɗaga kalmar Allah. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, wata runduna ta fita ne don yaƙi don Allah, manufarta daga addinin Allah, wayan zadda addinin Allah, ɗauka kalmar Allah. Wannan ita ce a manufa mai kyawu ga duk mai jihadi, mai zuwa yaƙi don ɗaukaka ƙasarsu ko faɗa girman ƙasarsu. Wannan yana yaƙi na akanto, in ya mutu inda Allah bai da hujja. Wanda ya je yana ƙariyar ƙabilanci ne ko yanki ne ko mi, duk ba aikin Allah ba ne. A yi yaƙi don kariyar addinin Allah. Yana daga cikin yaudarar da duniyar aka yi mata a yau. Aka je ƙasashen musulmi aka yi musu guntu-guntu, sai ya zan in za ku yaƙi da arna da musulmi, yanzu za ka yaƙi na akan Najeriya, a haɗa kai da kai a kai abin da musulmi hari, a ce Najeriya ta yaƙi Nijar. Kaga kai musulmi da wuce hujja ka tai, baka da hujja. Allah ka shirya da mu. Ai da'atihi, suna yin yaƙi na don ɗan Allah, ɗan Allah. Wa humun nabiyyu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ashabu, sabbansa. Wa kanu 313, sun za mutum 313 rajulan minin farsani, tare da su doki biyu ne kawai, wasu to adur'i, da sulke shidda, wa thamaniyata suyuf, da takubba takwas. Kaga ko takubban ma babu hada, ka san ba ƙarfi ka ba da nasara ba. Allah yadda ka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da ƙarancin yawa da makamai da shiri da tanadi. Allah, ga mutanen Falasɗini ba su da ƙarfi, ba su da dabara. Allah, kai maka dibi gare su, Allah ka masu agaji da gare ka. Allah kwanne su, Allah ka karya shi. Allah ko yi ne ka haɗa musu wani bala'i, Allah ka kaɗa mai bala'i ka yi kai da jiragen da an ka shirya da tanadin da an ka yi da kuɗin da an ka tana da masu ƙasar da kowa. Allah kai maganin su, ka tarkake su. Allah ka shirya da mu. Wa aka samu abinan rijalatar, kuma mafi yawan su 'yan ƙasa na dakarun yaƙi na, ba su da kayan, ba su da abin hawa. Sanda masu imani sun fito don yaƙi don Allah, Allah ce wa ukhra, akwai kuma wata tako runduna, kafiratun, kahirarar runduna ta, ita ta fito don wanzan da kafirci, don tabbatar da kafirci da kare kafirci. Ya raunahum ay kuffarun, suna ganin masu imani misalai, sun luka su biyu, suna ganin masu imani mutum nawa ne, minti zama za a yi an ƙare da suwa. Ai almusu suna ganin musulmi a kasara minhum, sun hisu yawa. Wa kanu na hawa alfin, su misalin mutum 1000 ne. Rundunar mutum 1000 za ta haɗu da rundunar mutum 313. Kaga ai lunka su hasu uku. Suna ganin su ra'ayil aini, ganin abin da mai bisa ruwa, in ji Bahaushe, ba kowa ba. Ra'ayatu zahira mu'ayyana, suna ganin su ga suka hili ba kowa ba. Amma da wannan raunin nasu da wannan ƙarancin adadin su, faqad nasarahumullahu ala qatlihim ala qillatihim, Allah ya taimaki masu imani duk da ƙarancin su. Allah ya ba da nasara suka kashe mutum 70, ba shi a rinjaya ba, aka kama mutum 70 gan hadu. Ko mutum 10 ka kamo ga yaƙi ka kai zalimi, domin kamo mutum ya yi kashe shi.
Don kashe shi buga buga na an kai Allah baka sa ka kasai, amma kamo mutum a kawo shi gida ko goma na rinjaye na an rinjaye bai da ta cewa. Allah ya ce ya ku masu imani, ku kwantar da hankali, ku riƙe addinin Allah da gaskiya, don ku wallahu yu'ayyidu bi nasrihi, Allah yana ƙaro da nasara ta man ya sha ga wanda ya so. Inna fi dhalika la'ibratan, cikin wannan adadin mutanen da ƙarhinsu da tantanadinsu suka ci nasara akan mutane masu shiri da makamai, akwai abin lura da uli absar ga ma'abuta lura, ay zawal abasir basair, ma'abuta lura. Afala yatabiruna, ba ku lura bi zalika da wannan ku anna fa yu'minuna, ku imani. Allah ka sa mu cikin masu imani na gari. Wa min tiba'i shubhat, ina daga cikin fada ma shubha, ittiba'i shahawatin nafs, biyau shawar rai wagga da ta halaka mutane. Dole sai ka ranka ka biya mata buƙata. Ranka na buƙatar gida, sai ka bi hanyar da ka mallaki gida na ƙwarai wanda aka ce kai wani ya gida. Ranka na buƙatar abin hawa, dole ranka sai ka mata mota ta isa. Ranka na buƙata mata wadda ta hita. Don haka in za ka aure sai ka kama yawo kama baɗa mutane kamar ɗiyan mala'iku ka baɗa aure, kana ta ba da misalin da bai masuwa. Haka dai gashi nan na sawar rai. Wahiya jam'un shahawati, shine dukkan shawa. Wahiya nafsun wa mailiha ila shay'in mushtahi, shine rai da karkatar da abin da ke buƙata akai ne. Wahiya in ma kadhiba, ko dai shawa ta zama mummuna ta ƙarya. Wa minha qawluhu ta'ala, daga cikin shawar ƙarya inda Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim, mabaya yan baya sun biyo baya, muggan mabaya, khalfun mabaya na adau su sallah wattaba'u shahawat, sun bi shawar duniya. Bai shawar duniya ya manta da su da addinin Allah. Aw sadiqa, ko idan shawar ta gaskiya ce, kamar Allah ta ga cewa wa fiha ma tashtahil anfus, a aljanna akwai abin da duk ka shawa. Kaga ga shawa ita a shawa da duk mai imani ya kamata ya nema. Wata lazar ayuni, akwai abin da duk idanu ka kallo su shawa. Wata hamiluhu ma kama na hannu fihi, kuma tana ɗauka kowane yana buƙatar shawar duniya da ta lahira. A share ila kadhiba, sai Allah yake bayyana a shuni ne zuwa ga ta ƙarya, ita ce shawar duniya. Bi qaulihi ta'ala, da inda Allah ta'ala ya ce:
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Allah da baraka wa ta'ala yake bayyana mana cikin wannan aya mai girma abubuwa guda shidda da su ne suka halakar da ɗan adam a wannan rayuwar duniya. Sanya mallake su ya zan yana da suwa, sai ka ga ɗan adam ya faɗa inda duk ba ka tsammanin shi barna. In ka ga mutum cikin rami yana barna, wanga wuri na kawo shi. A hau rami a shiga, ɗa ya kashe uba, uba ya kashe ɗa, a sai da ɗan uwa, ana cinikin ɗan adam kamar cinikin dabba. Wannan abin da ya kawo muna yanzu, suna cikin daji suna kama mutane suna ɓoyewa, waggata suka wa faɗa shawar duniya. Ɗan kasuwan da ya zo yana sa riba da cuta a kasuwanci ne, wagga duniya ta sha wagga ta ya faɗa cikin wannan haɗa. Ma'aikacin gwamnati da ya gama da ƙarya da halar da haram, in zai zero sai ya ƙara ziruka don ya tara abin duniya, wagga shawata. Ɗan sandan da ya tara titi ana ba shi kuɗi don ƙara mai a samun kuɗin shiga gare da kuma gwamnati, wagga shawata. Alƙalin da a cikin ofis yana cin hanci, yana shari'a ba akan Allah ba, wagga duniyarta shawagata. Wani mallamin da ya ƙi huɗu ba ko fatawa akan gaskiya, yana rabon wani ko yana kare wani, yana suka wani ko yana zambo ga wani, wanda yaka suka saboda bai bashi ba, shi yabi wanda ya bashi komi muni ne. Mallan ya bar kujerar annabi da ya wakilta Wurin wa'azi ko huɗuba ta ya koma abin da wakilin 'yan mi 'yan siyasa. Don me ya faɗa cikin wanga haɗari? Kan shawa duniya. Masu kuɗi da ka taƙama suna walakanta, suna cin zarafi kan wagga duniya ta. Talakan da ya koma munafikin Allah, kai ukun babu karasa nan baka huta wala hara babu hutu. Shina inda masu kuɗi yana cewa wani bai tada kuwa, wani ba naku na ba, aƙalla wani a an shi albashin wani ko an saba abu a banka. Wallahi kan duniya gana a ba dan abin duniya ne. Duk wani zamba da cuta da muka faɗa ƙasa ga wagga shawa ga guda shida su suka faɗa cikinsa. Kuma sai ka ce yanzu ma duniya inda hita kwata barna ta taru na shawar duniya, wallahi kamar Najeriya ita ta yi ko'ina. Ba ka gane haka ya ta kona Nijar. Da ka ta Nijar haka ta yi Maraɗi da Zandar da ina ka ka dawo, kana cika ƙa'idar dokar Nijar. Duk inda ka je wannan takardar da ka gwadawa ka shigo ƙasa da sani, kuma ga adadin kwanukan da za ka yi. In ka ga an sake binciken ka wani abu, akwai ƙa'ida da ka saba ma, ko kuma kwanukan da ka faɗi ka wuce. Kuma shi ma da biyun ɗinka ɗaya za a yi kuma baka gara abin da ka wuce. Amma kana bar ne za ka shigo ka kawo Illela, babu kilomita 3 ko akwai tsakanin zuwa Illela? Get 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 da checking ƙarya, kuma ba mai baka bagali ba hukunami. Ga kwastan, ga immigration, ga ɗan sanda ce ne ɗan sanda nan, ɗan sanda kusan garge uku, baka san kowa to wani na gaskiya tun na haramun na. Kuma ba wanda zai baka bagali bahu cewa ya ashi naira 10 ga hannunka. In ba a ta jahannama na za ana yadda wadau ta ce da ita za ana jahannama. In za ta ɗau ta zuba ruwa, ta ta daka, ta ta daka, tana sa ruwa shi lukus lukus wahi yawa, don dai ka a ta jahannama ba a gane ta ba. Mai sai da itace ya ce sai ya shiga jahannama da shi, ya aje ƙanana ya kawo mai aza. Mai sai da abinci shi kawo mai kyau ƙasa, ya abin nan mara kyau ya sa ƙasa, ya kawo mai kyau ya sa shi na sarowa, mai kyau na ƙara gangarowa, kuma ya karkace ya ce mashi abin awo. Kowa wai jahannama da shi za ana. Me ya kai kowa ya shiga jahannama? Ga waɗanga abubuwa za mu karatu akan su, Allah ya kare mu. Allah ya ce zuyina lin nasi hubbu shawat, an ƙawace ma ɗan adam shawawaki, ma tashtafin nafsu, abin da ne ka shawa, wa tad'u ilaihi zinatu zayha zayyanaha Allah. Allah ya ƙawace mai waɗannan abubuwa ibtila'in don jarrabawa. Allah ya sama shawar mata don mi da 'ya'ya don hijarraba ka. Za ka wannan shawa bisa ga halal ko za ka binta ta haram. A wasu shaidan ko shaidan ya ƙawace mai bai wasu sanya mai wasu wasi wa tahsinihi mailin ilaiha, da kyauta mai karkatuwa zuwa ga waɗannan abubuwa. Me aka same shawa? Minan nisa'i, daga cikinsu akwai mata. Ka san su ummul haba'is, saboda barawo in yi sata da wa zai ci? Da mata. Dan kasuwa in ya samu kuɗi na haramun, ina za a ce su? Tare da mata, ko na gaskiya ko na haram. Liman in ya gama huɗu ba ya yi abin da ya kaso, yansa suka ce namu na aka ba ya kayaki, da wa za ana? Da mata. Kowa da suna. Allah ka sauwaka mana. Suna kwance gida ana ɗowa ka musu dole. Kai ka ka sha kashi ka toka aka kawo ka tai lara ka sha tambayan da Allah. Allah ka sauwaka mana. An sha ce mu dan adam sha'an mata, mallace min bayaniyata wa hiya majrurun fi mahallil hal. Ai wa bayyana shahawatin, Allah ya bayyana mana shawai, wa hiya umuru sitta, al'amura na guda shidda. Wa ba da abin nisa'i, ya fara da mata. Dan me ya ce? Li anna fitnata, don dukkan fitina, bihinna, da suna suke, ashaddu ma adahum. Fitinan mata ta haihu wanda ba su ba, saura duk far'un minhunna, rasana ga mata, dan ƴaƴan ma da mata aka samu su. Allah ya sa mu gani wannan shawa ta mace don ya mallaki mace, ya yi mace, sai ga a ce mai sai ya yi tsahi ya shekara 10, 15, 20 hina sunna, wando can ga kwabro, assalamu alaikum, kana ce ya har sabe yake. Amma yanzu wai ya ga wata yarinya ta ɗore mijin aji, sai ka iska wurin malamin duba, wai in ya gama tsahi ne an ka ya aure sai tuba. Wa hoda ma za ka tuba, kuma hoda ma Allah na ansa. Ka rusa imaninka na shekaru saboda yan mace. Wallahi wata ba ko abin kware ba, can ya gusu cikin ƙasa tana abin ga ya ka kashe ma'idu ta kai, amma wa'ida ta rigice ma Saboda mata ya hirgice, ya lalace, ya da kowa ya rabu. Har dai wanga zamani namu, ɗiyanmu sun himu wayo, sun himu ganewa. Mu da uwayenmu adda wayo, sai a ce an gama ka ɗaya wani ba ko tambaya. An ka tashi aure ya kaɗai wani ma har aka yi magana aure bai yi ganin biyar ba. Amma da ka ce yanzu ka gama ɗanka da abokinka ko ɗaya wani ɗan uwa ko ɗaya wani, haba, ai yanzu an wuce wa ɗiya auren dole, wata an wuce wa uwaye da'a, ko ba shi na ba, an ci ɗiyan ƙarshen zamani sun wuce uwayensu. Allah ka sauƙa mana. Walbanin, daga cikin abin da ka sha shawar ɗan adam ya saba Allah akwai ‘'ya'ya, ya tara ‘'ya'ya, kuma an ka ce banin, ɗiya maza, ya tara ɗiya a gadon nashina su hito bulbulbul, su ci da daɗi, su sha da daɗi, ya kashe uban wasu don ɗiya ne su su yi rayuwa, ya mai da uwa wasu marayi don ɗiya ne su ci daɗi, ya kashe 'ya'yan wasu, ya ɗauka kuɗin 'ya'yan wasu ya kama ɗiya ne su ci, shi dai duniya ya ji daɗi, ya ɗauki nan ne a iyakar rayuwar. Wa fil hadisi alwalad mun khabalatan, da abun wahala suwa na duniya, wa mun jinatu hazana, kuma taskata ta tsoro ta bakin ciki. Duk ga nan ka tara ɗiyan ƙarshen ta kuwa maka wallahi wani bi da ka ga mutum ya hakan ga aka ce mai ai wallahi abuwa, in ka bincika masu hawan jini 90 ɗiya abin da 100 90 na ɗiya na. In kana da kuɗin su zama maka bala'i, ba su su shigo sirri, su shigo ina, in ka aje a sai su a ɗoke ga kanan jan magana har dai waɗanga ɗiyan mazan da an ka ambata. In kana da ɗiya 30 hankalin ka kwance, da kace ka kowa shi ta gidan kowa na gidan nan, amma wallahi in ɗa guda gare ka, in ba Allah ya taimaka maka jarawa ta same ka. Su a ƙarshe ga ƙin zuwa makaranta, su an manya ga rashin jin magana, su in ka ji 'yan ƙwaya su ne, in ka ji ana tsallake-tsallake a ɗauka mutane su ne, ko ba suna ba. In ka ji an haɗa 'yan daba su ne, in ka ji an ce sara suka su ne. Su ɗiya maza haɓun ɗewan ga zamani namu ba su ko gurin su zamo yaya za su zamo, a su gurin su kawai su ji daɗi, kuma da sauƙi ba wahala. Allah ka shirya mana. Wa fi kalamihim, a maganar Laraba suna cewa almar'u mahatunun bi waladihi, da an jarabe da 'ya'yansa. Kai babanka ya wahala da kai, ko kai kai wahala gabas da maka samu ka kai inda ka kai, yanzu ga ɗanka ka ba shi kuɗin makaranta, ka ba shi kuɗin tara, ka ɗauki nauyin ci ne da sha nai, ya je ɗaya shi katun ba shi. Kai ko kila ma san da kai katun kai na kai abinka, komai kai ga kanka, ka rasa ga inda za ka sa shi, kashe shi za ka yi, yankewa za ka yi, a ƙara ka yi. In kai magana mai ya ce wani to Allah baka kawo ɗanka baki, bakin ciki ya komai na sawa. Allah ka sauwaƙa mana. Faqaddamu ala aulad amwal, an gabatar da yaya kan yaya akan dukiya, li annahum ahabbu ila almar'i, don yaya sun yi soyuwa ga dukiya min mali da dukiya tai. Wa khassal banun, aka keɓance ɗiya maza bi zikiri da ambato, dunal banati ba a ce ɗiya mata ba, li annal hubba, don san walad da zakar namiji ashaddu ya yi tsanani ga uwaye min hubbil unsa daga son mace, li'annahu yatakassaru bihi walidu, don da ɗa namiji na aka yawaitar da gida. In kana da ɗaya maza nan aka tsammanin bayan ka bai ƙare ba, amma da ka haɗiya mata ko kafin kwana biyu duk ɗiyanka sun ɗan wace gida ya kowa kwango. Allah ta sauƙa. To yanzu ma wani bi har da ɗiyan matan suka taimakawa. In kana da ɗa takwas, huɗu maza huɗu mata, kowane suna aikin gwamnati. Shi wanga ɗan karan ɗan baya, Allah ka shirya mana. Duk da gida za shi sai kuma ce wallahi bai son zama kusa ga uwaye, saboda wallahi wallahi ka san zama kusa ga uwaye matsala na. Wai kuwa matsala ubanka matsala na zuwa bakka, tun da ka samu abin duniya sun wahal da kai su dukkan matsayin da ka kai su an sun kai tsaye akan ka kai, sai ya koma samarar ko wata shiya mai nisa su yi wata uku su gane ka ba. Can ran da ya buga maka waya sai ka turo mai 10,000 ga hinan Ne matsa sai ce ai to yana da harka yi. To ai bai ce bai da ba. Amma ita ɗiya mace da ta riƙa ta ce baba ga abin da na samu, mi za a yi da shiya? Sai ka kasa. In ka ce ma kawo ɗami kama za ta yi. A kasa ku. Tunda waɗanga ɗaya ba ko ɗan tausayi na ba. Allah ka shirya mana. Wa yaqumu maqamahu, ɗiya maza suka tsaye matsayin ubansu. Allah ce wal qanatiril muqantara, daga cikin abin da ka wahal ɗan adam duniya akwai dukiya. Ka dibi yadda ake hawan mota daga Sokoto har zuwa Lagos a saman mota buɗaɗɗa, sai an loda masara, mi suka ce mata, ko masara ko menene, ko albasa ko tafarnuwa, an ɗarme tafal, wasu mutane su hau sama za su na Lagos don buɗe kuɗi. Billahi lazi inda Allah za ana a tai a gano da annabi ba ya zuwa. Ko mi da a ba inda an ka ce aiki Allah na bai zo, amma yanzu wahala da dauriya ta saboda mi? Wahalar da muke iya wa duniya, da muna kwata ɗinta ga Allah, wallahi da duk mun zai aljanna. Sahiya ta waye, kowa kallo bakin titi ka gani, sai ga mutane kamar ba su da hankali. Wasu na gabas, wasu na yamma, wasu na kudu, wasu mashin, wasu ƙasa, wasu na duk da ana hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azillu min azalili tasummu bi sihriha qauman wa tu'ma wa hum yatakhayyaruna bila dalili. Duk rigimar ga da aka yi duniya ta kawo ba da. Bokon ga babu tabbacin a ci nasara a kai ne. Sai ka gama digiri ka mutu, digiri ya expire, ko ya akwai aikin da shi, ko baban ka ɗauko sai ce, "Kwalo awwaluna," sai da kuka, wallahi ba abin da ma duk abin da ka kashe ya ƙara aiki. Amma yanda iyaye ka kashe kuɗi ga wannan bokon da buɗe duniya don ana tsammanin a samu kuɗi, wallahi ba don komai, ai dole kai tsaye ɗanka shi ilimi, ai ilimi, wani ilimi don dai buɗe abin duniya. Ba kai tsaye sanin Allah ba, kai tsaye sanin duniya tai. Ku tai lahira ku sha tambaya inda Allah. Ba abin da yasa an ka hirgice saboda ana tsammanin a samu abin duniya. Yanzu bokon ma ya tasgaro. In ka ce yanzu kana son masu digiri marasa aikin yi, ko tirela 10 kana cikawa. Balle shi ɗan sakandare su an ƙare. Da ko tambaye nan, kana secondary school, za ka rubuta WAEC ko NECO, aka fara kaman ka ma'aikacin ne. Yanzu fa, in ka ƙara abu gami sunanta COE, me aka baku? Lada, ladar boko da gida. Yanzu ko ba COE ba, ko mi ka ƙare sai ka ƙare wallahi, sai ka dawo kana yawo da takardu WAEC, ai an ce ana za a ɗauki. Ka zo Amurka aka ce mashi, Allah ya sauka mana. Min zahabi wal fidda, ana son a tara kuɗi zinari da azurfa. Yanzu ko dala Amerika da pound sterling. Wal khayl al musawwama, da dawakuna isassu na hawa. Yanzu ko a sayyaratul fahira, a ce duk Sokoto ba mai mota irin ka. Wannan baɗan waɗanga abubuwa duk sassa ɗan adam faɗawa kowane irin rigima na sabon Allah. Allah ka shirya da mu. Alhisanu wa qila mu'allamatun, an ce dawakuna masu alamu, masu shaida. Wa fil hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu shaytanu, shaydan bai shiga daran gida fihi farsun atiq, da adda gida turkake, raƙumi, doki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, khairul khairi adham, hiyayyen doki adham, afrah, wanda adda ala abin nan ya ce mishi farin goshi, arsam, dalikul yamin, mai hasken abin nan dama nai. Wa in lam yakun adham, in babu adham, fa kamait. Wa asal khayli, asalin kalmar khayl, min ikhtiyalin, daga ikhtiyal taqama, wa huwa ujubji, aw min takhayyuli, ko kuma kamantuwa da siffofi da iri-iri, li'annaha tatakhayyalu fi suratin, dan doki yana kamantuwa ga sura tai ta taya ta takama ta isa. Wa huwa a'zamu minha, shi ne doki mafi girma. Allah ya ce daga cikin ni'imar da abin da ke samu rikicewa ga wannan duniya sai mun samu akwai an'amu, dabbobi, mu tara dabbobin ni'ima, al-ibil wal baqar. Muna ganin hillani masu shanu da awaki da raƙuma da tumaki da yawa in sun kai ɓanna. Yanzu lehin da suka yi wanda ya ɓanna bai yi wanga ta'addanci suka yi ba, amma ba a gane cewa suna da ƙoƙari sai an samu wani ɗan cikin sheku ko ta aji akuya.
Ta sake ta, ta shanye hurar wanga, ta tudda tuwon wanga, an kai manga ce ai ran da aka ga arziki aka koro ni bakin ciki aka yi mani da ya akwai aka ga arziki. Saboda ɗaya tara dabbobi kowace iri yana yi. Saboda lalacewa Najeriya, mutum ka zuwa har waje ya sayo maciji ya kawo, wai maciji ya kawo, ko ya so tsuntsu da miliyoyin kuɗi ya aje, ko tsuntsun zai mutuwa ba abin da ya da shi, amma kuɗi an kashe maƙudi ana kasewa. A aje kare ana ci da shi da abin da ɗan adam 10 na ci su raga. Kare guda ya so kare daga waje, sayo shi an kai, ya kawo shi ya aje, abinci ne duk yinin Allah ya cin 20,000. Ku ga kuɗin adam in ya kira mai gadi, shi ko albashi ne gaba ɗaya 30,000 na wata. Shi ko kare duk yinin Allah ana ba abincin 20,000. Wa abin ƙwarai. Allah ka sauka mana. Wal harth, da kayan noma. Wannan yana daga cikin abin ɗan adam ka huɗu ka ji kowa da kaga sarkin noma ƙauye yana tsahe-tsahe, wai zai abin ga wani sai an buga shinkafa ta kai buhu 20, wai ba haka saka ta sai ci a game a kuma zazzagewa, sai ci a kuma haɗawa ta kuma buhu 30 ko 40. Dan wuta ga hidi wallahi. Da sauran aiki da suke yi manoma, sarkin noma, wallahi dukkaninsa suna yi na don baɗa duniya. Allah ce zalikal mazkurun mata'ul hayatid duniya. Wannan dukkan abin da muka ambata daɗin rayuwar duniya, iyakar nan kawai ya tamatta'u bihi, da zai ji daɗi su fihi a cikin duniya. Summa yafna, sannan abin ya ƙare, ko ya ƙare ko kai ka ƙare ka bar shi. Kana ganin masu iko da kuɗi sun ɗaga, baka ji wanda an ka bibiya da wani abin ba, aka ce mito an gama ka, ga wani sunduku da aka aje ma akwati na nan ga ta kuɗi na in ka tela hala ka riƙa. Baka ji wani mai kuɗin da ya ɗaga ba da zai na ya aka ce to kawo mana akawun nan ba ɗinka saboda in kuɗin ka na lahira sun ƙare ka bugo mana. Wallahi da ya ta ya tafi. Amma duk da wannan karatun da a gare mu kullum sa ya muna ɗauka ƴan uwan muna kaɗawa kabari, ba mu bar su da komai ba, amma babu sanda ɗan adam ka hankali ya dawo mu Allah, shi san cewa wau ga duniya da muka ƙoƙarin mu tara ba ta ishe mu, kowane mai kuma mu Allah shi a mafita. Allah ce wallahu indahu husnul ma'ab, a wajen Allah ada kyakkyawan makoma. Ai marji'uhu wal janna, ita ce aljanna. Fayanbaghi raghabatu fihi, ita ya kamata ai kwaɗai akan ta, duna gairihi, ba wani aljanna ba. Duk wani abin da ka kwaɗayi ka shawa na duniya aikin banza ne. Yanzu ina shawa wanda ya ta yana wanga ta'addancin da ake yi na bandits, a bika da abin nan da ban mamamai ana halbin ka a ƙare, ko ka samu kuɗin ka mutu cikin ƙasƙanci, ko la su ci naman ka. Menene amfanin wannan abin? Kwana nawa na duk waɗanda da aka kashewa ana yi babu ɗan shekara 40 mahi yawansu, duk yan ƙasa ga 40 na har yi duniya har an ƙare ya koma da jin daɗin da zaluncin da kai duka gabaki ɗaya ka yi cikin shekara 40 ka koma, za ka iske jahannama ba adadin shekaru, ba shiga lahira ba, ba lahira ba, azabar ɗai ka kwanciyar kabarinka in baka tai da aikin ƙwarai ba. Yanzu shekara nawa wasu a can ƙasa, kalla ran da ka shigo wannan duniya, ran nan shigo ne barta. Adadin shekarunka a waga duniya, adadin kwanciyar wani cikin kabari ne, kuma ba ya ƙare ba, kuma ya iske wasu ciki. Sai ka gama zaman ka nan duniya ka iske shi kuma ku zama tare. Kai wani adadi za ka yi kan waɗanga 'yan kwanuka ƙalilan da wannan duniya wadda take ba tabbaci a kanta, za ka ƙona lahirarka ha abada. Kalla yadda yau 'yan siyasa suka koma suka lalata al'umma. A ce ana zargin wane da ya yi kaza da luwaɗi, an halaka wane, an turbuɗa wane, an kashe wane, an yi kaza da wane, wane saboda ya hana mai jin daɗin duniya an ce a kashe shi. Duka ƙara tsiyar kwana nawa ne za ka je ka iske Allah? An ce har akwai wasu 'yan siyasa ce maka wai an wuce maka akwai tashin kiyama. Hey, kuma shi na ga tawa ce maka ashhadu an la ilaha illallah, kuma ai sallah da shi ya wallahi kowa ka musu akwai kiyama, shi ya san kahiri na, ko shi ya san kahiri na ba su na ba. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce
قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Allah tabaraka ta'ala yake kira ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya ma al'umma tai da waɗanda akan duniya suka ruɗe, da 'yan kasuwar, da ma'aikatan gwamnatin, da ko waɗanne ɓangare na rayuwa, da limammai masu huɗuba akan kariyar wani ɗan adam, ɗan siyasa ko ɗan waye, da mallamin da ka hawa wurin tafsiri ko wa'azi yana karon ɗan siyasa, da tallar wani, da kowa da kuka ruɗe, duk ku aje wannan. Ga abin da ya kamata ku yi su ku buɗa a kanta. Allah ce kulka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam liqaumin, ga mutanenka, aw nabbi'ukum, kuna sa in baku labari, akhbirukum, in baku labari, bi khairin min zalikum, da mafi alheri da dukkan waɗancan da kuka wahala akan su, almadhkur min shahawati, waɗanda an ka ambata na shawa. Istishamu taqrir, wannan tambaya ta tabbaci, eh Allah muna so. Allah ce lillazina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah suka kare kansu shubhata ga shubuhi, suna da inda rabihim, a wajen ubangijinsu, khabarul mutadahu, jannatu mi a gare su wajen ubangiji. Allah ce jannatu, suna da wata irin aljanna wadda Allah ya tanada ya aje dan bayan da adda wannan imanin. Allah ka samu cikin su. Muqaddirin al-khulud, kuma an kaddara musu dawama in an shiga. Sabanin daɗin duniya, kana ji kana gani, kana ganin wani da ya yi mulki ya yi mulki, ƙarshe ya taho da zai barin gida sai da yawa kujera haka, takaici ya kashe shi, yana son zama kuma dole rana ta ƙare. Ba zaman kujera ba, har da zaman duniya an ƙare, ya kata kenan. Don haka ida kyau kuma ibada yawa da ma'aikacin gwamnati da ake zuwa ofis ana lallashi na huci, wani ma a gama Allah ce ban wa Allah, giyan mulki na ɗiba ta yi sai yadda muka so a yi. Kana ji kana gani wani ka tuwa ya cire ka, ka bar wurin nan ka ɗaga ka komo abin ban tausayi, ka kewa Allah yanzu ga ka ga Allah. Da ɗan siyasar da yake jin kai ne kamar Allah na, kamar dodo na, duk inda sun kai na nasara nawa ne duniyar bar shi dai akwai ranar bai ba ko duniya sai ya gaba nasara ba, kuma hina ji hina gani wata rana sai ta buwaye shi, kuma duniyar da akai ƙarshe a kare ta. Da mai kuɗin da adda izza, da mallamin da ka tara mutane ana mai kabbara Allahu akbar, Allah shi kai ka, ƙarya ne, Allah bai kai bugun malami wallahi. Har dai waɗanga malamai namu na wanga zamani, 'yan siyasa sun ruɗe ku, su ɗauki kwangilar wannan ka zan suka gwamnati, ko ka ɗauki kwangilar wannan ka zan sukar 'yan siyasa, 'yan adawa, kawai an mai da ku 'yan ƙwallo. Duk mallamin da ka hawan kujerar wa'azi ko tafsiri ko huɗu ba shi kallata ɗan siyasa ko ya ka ɗan siyasa, ya ci amana addinin Allah, don ba wanda ya hawa akan sanar da mutane ɗan siyasa. Kuma ba fatin da annan Allah da annabi ko akwai? Kowane fati akwai na ƙwarai akwai mugu, kuma magan sun yawa ko sun sani. Tunda har suka ce in kai ma ɗan siyasa kai, to ai ka san magana ɗan siyasa, magana mutanen banza kenan ko su da kansu sun ba na ƙwarai ba, wai waɗannan haƙƙo hala akan su masu waɗan kaji da sun kaji suna faɗa gobe sun kuma fati guda sun ƴan uwa, kai mallan an barka gehe. Allah ka shirya da mu. Tutu wayan nan ga da muke taruwa a kansa saboda ga duniya ce wadda ba ta tabbaci a kanta. Ga abin da addahir ku dawo ku buɗa. Allah ce cikin abin da ka shiɗo ka ku akwai mata, to a aljanna akwai su. Iza dakhaluha, in sun shiga wannan aljanna, Allah ce wa azwajin mutahhara, akwai mata masu tsarki, ba su haila, ba jinin biki, ba bakan magana, ba bacin rai, ba warin baki, ba warin hammata, ba komai. Jini na yawo ciki. Kai yanzu da aka tana harshe ka kana ba gabas ba kai amma in an cika cikin gida wani ma sai ya zuce ido ne ya ci mata wanta. Allah sauka. Abu kamar an ƙone ƙirya baki kirin, amma sai ya mace cikin gida. Bai za ka lazi in gidan ga ba kawo kaza. Ta sai bala'i. Ita adam da sheka. Wallahi wani ko ganta bai sani. Amma ita kai ka ku ita matata. Wani ko abinci ta yi gane kasa ta akwai bai iya cin abincinta.
Amma ta hana ka zama lahiya saboda ita ka bar Allah, kan mata ta rena ni. Allah ka sauƙa mana da sauran abubuwan da ke faɗawa. To Allah ya ce akwai mata cikin aljanna tsalkakakka, ba haila, ba jinin biki, ba kowace ƙazanta, min sun tsarkaka min haila, daga haila wa gaida sa mimma ya ƙasar, duk abin da aka ƙazanta ba su da shiya. Wa ridwan, ga wata irin yarda, bi ƙasar awwalihi ridwan wa dammil lugatani ridwan, ridan kasiran, ga yarda Allah mai girma, min Allah, daga Allah. Allah ka ba mu ita. Wallahu basirun bil ibad, Allah mai lura na masani na ga bayansa. Fa yujazi kullu minhum bi amalihi, Allah zai biya kowane dan adam da aikinsa. Duk aikin da muka wa Allah da shi Allah zai biya mu. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Waɗanda Allah yawa wannan tanadi, waɗanda suke sun ne waɗanda suka zaɓi lahirarsu. Allah ya ƙara bayyana mana ga sifarsu. Ya ce allazina, waɗannan aina atun aw badalin ko kuma badalina na gaban da gaban min allazina qablahu, su ne waɗannan da ya ƙulun da ke cewa rabbana, ya rabbana, ya ubangijinmu, innana amanna, ya Allah, sadaqana bika, mun gazganta da kai, ya bi rasulika, da manzonka, muna roƙonka Allah, fa gafir lana, ya farko Allah kai mana gafara zunubana, zanuban da muka tafka na kurakuran mu, kuma Allah muna fadanci da gaiman taimakonka, wa qina azaban nar, kare ga azabar wuta. Sun koma ma Allah, suna kankan da kai ga Allah, suna baɗa aljanna, suna min tsarin Allah azaba ta yi. Ba kai da aka faɗa ma gaskiya ba ka ce ka faɗa musu na yi. Wani ma in abin nan shi ɗaya ɗiwa zai ce wai ka ba shi a can me ya tanda can. Wallahi ko te lahira babu namiji. Ko duniya Allah ya kama ka ba namiji kai ba wallahi, balle lahira. Duk ƙarfin halin Fir'auna da ya ga alama ya kai ga hannun Allah, yanzu ba gudu ba jidami, ya dawo ba da imani. Allah ya ce al'ana. Don haka balle kai da ba ku namiji ka kadangare na korarka. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce:
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah ya ƙara bayyana mana ayyukan waɗannan bayan Allah waɗanda ke siffacen ta shiga aljanna. Daga ciki asabiri na masu hankuri ala da'ati, suna hankuri ga wa Allah da'a. Dama hankuri kashi uku ne: hankuri a jure a ta wa Allah da'a, wa Allah da'a sai an jure, in ji mai bara, saboda bautar Allah ba kwana 2 ce ba, ba kwana 3 ce ba, abu na sai iyakar rai. Yau da gobe, duk abin da an ka ce da gobe, wani bishi ɗan ba kai annabi yana ɗibarka, amma kuma ga ta sauƙin yi. Amma in babu rabon yi, saboda dawama ta kullun sai ka daure. To ka yi dauriya, ka jure da sanyi da daɗi da babu daɗi, da akwai da babu, ka zama bautar Allah. Kar ka ce sai akwai wadata da an gane ka masallaci to ranka lahiya lau, in babu sai ka buɗe kumburi cewa ne ba ai sallah. Ah, to Allah kana sallah ko abin da ka ci. Ah, shi wawa ya ɗauki cewa ana ci na don a ibada. A'a, ita ibada ana rayuwa na don ibada, ko da ci ko ba da ci, da abota mu Allah. Kuma ita amai ta gabawa ƙin Allah da kahirce mu Allah bai sa Allah ya kawo abin. Don haka mu ma ka bi Allah ka huta. Ka ce ni ko wallahi tunda ban basuwa ba, ba a yi mun sallah ba, a bani abinci, ni kuma Allah sallah. Wa ya hasara kaya? To haka a yi haƙuri a jure ga yawa Allah da'a, kuma wa an ma'asiyatin, a yi haƙuri ga saba ma, a bar saba ma Allah. Duk abin da mai shawa ka shawa, ko da na shawansu. Shi yasa wawa mara hankali sai ya biyo da yau yarinya, wai shi ya fara balaga, gaban kannan uba ne da yannan uba ne da abokan uba ne, shi na wucewa da budurwa yana wani banga, wai shi namiji na balaga. Duk abin da aka gare ka, ko wani namiji baka kai ba. Tsoron Allah na kange kowa. Ba shawa kai kowa ba, ba son mata kai kowa ba, ba dama kai kowa ba, rashin kunya da rashin mutunci ɗaya gare ka. Amma duk abin da kaka shawa, haka jin shawa ta kowa na shawa ta. Amma me ya kange kowa? Tsoron Allah.
Da kuma shawa da haƙuri akan masa'ib. In an gadabe ka da masiba, kai haƙuri. Allah ka samu gane. Sai Allah ya ce kuma masu haƙuri, wasadiqina, da masu gaskiyar imani, fi imani, ga imani, wal qaniti, da masu da'a, ai mudiina lillah, masu da'a da ladabi zuwa ga Allah. Allah ka samu cikin su. Wal munfiqina, masu ciyarwa, ay mutasaddiqina, masu ciyar da sadaka su don Allah, ba masu riko da kwabro ba, wani duk da kai ne sai ya dibiya za a ci. Wal mustaghfirina, da masu neman Allah gafara, ay mustaghfirina Allah bi an yaqulu Allahumma ghafir lana, Allah gafarta mana. Sai Allah ya ce inda aka son ayi istighfari da yawa bil ashar, da yammaci. Istighfari sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yi ruwaya 100 ko 70 zuwa 100 kowace sahiya. Shina daga cikin abin da yau har dai mu ahli sunna muka wasa a kai ne. To ko astighfari wanda ya kowane tsada, kar ka yarda a yi kira na biyu kana kwanci. Tun kahin kiran farko ya zan kana zaune, ka samu ko dai minti 20 ko 30 zuwa sama, ba abin da aikin ka sai istighfari. Ko ka riƙe guda in shi ka iya, ko ka yi mutanawwa'a, ka yi wanga istighfari ka kare, ka yi wanga istighfari ka kare, har kira. Wannan lokaci ya yi kowane istighfari tsare da daraja a wajen Allah. Don hina Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar, waɗanda ka yi da asuba. To mu ahli sunna mun ɗauki cewa yawan azkar kamar kayan ɗariƙa na yan ɗariƙa ba nasu ba ne. Mu adda istighfari, mu adda hailala, mu adda azkar gaba ɗai. Amma namu da nasu, mu namu na annabi na muka yi, su ko na kwashe kwashe suka yi. Su nasu ba lada an ba annabi sai an shaka shi inda Allah, don kana aikin da Allah bai saka ba. Masu biyar manzon Allah na gaskiya su ne waɗanda ka istighfari wanda manzon Allah ya zo da shiya, suna salati wanda manzon Allah ya zo da shiya, suna hailala da tahalili wanda da tahmidi manzon Allah ya zo da shiya. Allah ta'ala ya samu gane. Ai a akhirul layli, suna wannan ƙarshen daren su. Hussat bi dhikri, aka ambace wannan lokaci da ambato, li'annaha waqtul gafala, lan lokacin raukana ya ana wani jin daɗin bacci. Wani ma ko ta sai an kai sallah sai ce Allah ka bar da wai za a ya hada dan kwana shi dan ɗaya ta da kaya. Allah ka shirya da mu lazatan nami lokacin daɗin abin nan bacci na. Allah ta'ala ya sa mu gani. Allah ya ce lokaci yayi. To abin da ko sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai. Kurakuri Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manya Allah shi biya mana. Haɗo mu daga mu Allah ka yaye mana dukkanin bukatun mu, aka yaye mana suka ba mu biya mana suwa. Allah ka sa mu haɗo mu albarka. Allah, abin da muka sawaba, Ubangiji Allah ka sauke mana aiki da shiya. Inda muka kuskure Allah ka yaye mana baki ɗaya. Allah ka biya bukatun baki ɗaya. Allah ka san buƙatar kowa daga cikin mu. Allah, kowa da mu yana da buƙata a wajenka. Allah, Allah ba mai biyan sai kai. Allah ka biya mana. Allah, kowa yana da abin da ka damu ne gare ne. Allah, ba mai iya yaye damuwa Allah sai kai. Allah ka yaye mana. Allah, kowa yana da abin da ya gundare shi. Allah ka samu ƙarfin dukkan abin da dame mu. Allah ka tsaya mana, ka isa mana, ka yaye mana dukkan matsalolin mu. Allah ya yaye dukkanin damuwar mu. Allah ka biya mana dukkanin alheri a yan.